Akwai ta kuma mai bulala ya kore ka malam, ka ta katanga malam. Ko kana mi shakkun haka din ne? Eh? Ba wani mi. Ka dogara akan Allah, ka riƙi wannan sababi ne, kuma sababi ba lalle ba ne mi ya haifar da ɗa mai ido ba. Yanzu misali idan kana son ɗa, me sababi? Aure. Ya aure shi ke baka ɗa? Eh? Nawa suka yi aure suka ga shiru kamar an shuka dusa? Dan ba shi yake bayarwa. Duk wanda ya dogara akan sababi shi yake warkarwa, ya kafirce ma Allah. Yanzu misalin maganin asibiti da wani wannan, ka ce kai wannan maganin mai kyau ne fa, da na sha shi malam zai na ji zam. Kullum wanda ya ciwon kai ka ce wallahi ka sai wannan, la haula wala quwwata, wallahi ka ba tawakkalin mutane. Magani ka ɗauke shi sababi ne, musabbabul asbab shine Allah. In ya ga dama zai warkar, in ya ga dama kuma ba zai warkar ba. An gane? Haka kuma ɓangaren cuta, ba a gogar cuta malam sai da izinin Allah. Sai da izinin Allah. Amma mutane malam musulmi da mu malam muna wai muna kaffa kaffa malam, muna ce kaifa ana gogar sa, gudu kamar wannan gurin, la wa musulmi. To idan wanda yake fama da cuta yana iya goga maka, na farkon wa goga masa? A ina ya birgima ya ɗauko wannan jarabar? Babu wanda ya goga masa. Annabi ya ce wa goga ma na farkon? Dan ka san abin da izinin Allah ne. Cuta ko ka je ka yi birgima a cikin ta malam, idan Allah bai ci ba za ta kama ka ba. Ba ta kama ka ba. Ga Khalid bin Walid da aka je wani yaƙi malam, 'yan garin arna suka ce da shi, ga guba ka sha, in ka sha guba in dai bata maka illa ba wallahi za mu musulunta. Ko ne ce ku miƙo guba. Malam da yaƙini 100% malam, da tauhidi tamkar kuraman duwal wasu, ya ce bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Kure ya hambadi malam gubar. Wannan da gari ya waye suka ga ya ƙara ma lafiya malam Khalid. Gaba ɗaya suka musulunta malam. Gaba ɗaya suka musulunta. Amma musulmin yau malam da yake imanin su malam da tawakkalin su malam rauni da shi malam, kada ka buga gaba malam ka samu kumiya. Allah. Dan annabi ya ce idan ka zo guri za ka yi barci ka ce a'udhu bi kalimatillah, babu abin da zai cutar da kai. Wani yau zai faɗa kuma kunama za ta harbe shi, cirnakun kuma su hana shi barci ma. Ya akai abin yana ta'alluq da alqalb, an gane, yana ta'alluq da alqalb. Wani zuciyarsa datti ne da ita malam, irin wa'annan ababen ba sa mai amfani. An gane? Yanzu misalin idan rigar ka malam tana da datti sosai malam, irin wanda ta sha irin wannan mai, me ya kamace ta? Baƙin ruwa? La la malam, sai an sa omo sosai an goge an wankin da za a mata ma sai an yi kusan 10. Amma wanda tawon kuwa baƙin ruwa ma zai mi wadace ta malam. To don haka wani ɗin yana buƙatar istighfari, subhanallah bai tasiri a gare shi ba, dan zuciyar cike take da datti, sai tawon ku sannan sai subhanallah ya zo ya zamanto ado ne malam akan zuciyar. Allah samu gani. Na'am, dar'an min hadid, ma'ana garkuwarsa ta yaƙi. Kaga wannan hadisin ya karantar da mu